Wani abu ya karo da son zuciyarka, ka bar shi ka bi abun, ka bar son zuciyarka ka bi shi. Yana da wahala ko? Yana da wahala. Hatta idan ka ga ka je wajen da ake harka addini, to lallai ka saba wa zuciyarka ne, dan ba haka take so ba. Eh, ka je, ka tashi kawai ka je inda ake hidima addini ko karatun addini ko dai wani abu na addini, sai ka saba wa son zuciyarka kafin kake iya yin haka nan. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya gyara zuciyarmu. To yau ga mu a wajen magani. Idan an faɗi ciwo sai me? Ilajul hawa, yadda ake magance wato son zuciya, ko ka ce maganin son zuciya. Jama'a, mu saurari darasin nan na yau ko wannan babi da kyau da kunnen basira da roƙon Allah ya ba mu ikon shan wannan magani don mu warke. Amma matsalar Najeriya, to banda shugabanni, mu ma mabiya matsala ce. Ana ganewa? Ba kuma za mu kyala mabiyan ba, mu ta magana kadai akan shugabanni. Kowane ɓangare ya ba da gudunmuwa wurin lalacewa nafsihi min hawaha. Haka ne? Wanda ya afka cikin son zuciya yana buƙatar hanyoyi daban-daban da zai bi don ya magance wa ransa son zuciyarta. Ana ganewa? Wanda ya afka cikin rami na son zuciya, to yana buƙata ila turuq, ba hanya ɗaya ba, yana buƙata me? Hanyoyi daban-daban, sai ya bi hanya iri-iri wurin ganin ya magance wa zuciyarsa wannan abin da take bi na son ranta. Idan ya yi haka, la'allallaha an yarhamahu, ta yi wa Allah ya ji kansa, ya tausaya masa, wa yulhiqahu bis salihina, ya riskar da shi dawa da salihan bayi, mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Idan bawa ya lalace, ya bi son zuciyarsa, to sai aka wayi gari yana son ya sha magani, ya zama wajibi gare shi ya bi hanyoyi da suka dace. Ta yiwu Allah ya ji kansa, ya tausaya masa, ya haɗa shi da bayin Allah mutanen ƙwarai, ya tafi tare da su. To kaji, da Allah mu duba maganan nan kawai da kyau. Eh, sai mutum ya ce Allah ya mai ya shirye mu. Mutum yana barna, ana ce mai barna ce a bari, ce Allah ya shirye mu. Ashe ba shirin Allah kaɗai kake da buƙata ba, kai ma kana buƙatar ka yunƙura, ka yi wani abu. Shi Allah taimakon ka zai yi, in ka tashi za ka yi sai ya maka mai, sai ya taimake ka. Amma in baka so ka gyara, ba ruwan Allah da kai. Ana ganewa? Mu duba ibarar da kyau. Mutum ne ya faɗa ramin son zuciya, to fa yana buƙace da bin hanyoyi. Allah ne zai bi masa hanyoyin ko shi zai bi hanyoyin? Shi zai bi hanyoyi daban-daban saboda ya sama wa zuciyarsa magani daga ciwon da ya kama ta. Mun gane matsala? Idan ya yi haka, ta yiwu ana kyauta zaton Allah ya agaza masa, sai ya sanya shi cikin layin mutanen kirki, sai ya ci gaba da tafiya mai a tare da mutanen kirki. Wa min ahammil adwiyatin nafi'a fi ilajil hawa, yana daga cikin magani mafi mahimmanci da ake yin, wato magunguna mafiya mahimmanci da ake warkar da son zuciya. Magungunan suna da me? Suna da yawa. Ana ganewa? Yanzu maganin malaria kala nawa ne? Ai kala kala ne ko? Ga sunan kala kala. To magungunan son zuciya sun fi wannan maganin yawa. Magani, magani, magani. Shi yasa malai ce wa min ahammi al'aduya, yana daga cikin mahimmai kenan, ba duka ba, amma bari ya kawo mana mahimman. Allah ka sa za mu iya bi. Don haka mu lura, ni abin da ya fi abin nan nan shine la'allallaha an yarhamahu, ta yi wa Allah ya ji kansa, wa yulhiqahu bi Bisalihina. Idan mutum ya shirya zai gyaru, idan 'yan Najeriya sun yadda za su gyaru, suka kama hanyar gyaruwa, to ana sa ran Allah ya agaza musu wurin gyaruwa. An fahimci matsalar? Ana sa ran Allah ya masu agaji su gyaru ɗin. Shi yasa ƙololuwar buƙatar Annabi Yusuf, wanda ya mallaki Misra a hannunsa, cewa yake mai tawaffani musliman wa alhiqni bisalihina. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihina. So nawa kai wannan addu'a? Ya Allah, buƙata ta a wurinka guda ɗaya ce, idan na zo mutuwa ya Allah ka ɗauke ni ina musulmi, ya Allah ka riskar da ni da mutanen kirki. Ka duba tawalu'u annabin Allah fa, amma bai ƙirga kansa ba cikin me mutanen kirki. Bai ce shi ba mutumin kirki ba ne, amma cewa Allah ka haɗa ni da wa mutanen kirki. Ko kuma yanzu kaga babu wani guda cikin mu face yana kallon kansa na ƙwarai, saura ne ba na ƙwarai ba, shine na kwaran. Jama'a, wannan karatu da kuke ganin muna yi ko ba wai daɗin karatun ba, nazarin ma bai da daɗi. Don karatu ka je ka dawo ka ga da kai aiki, ka sake komawa ka komo ka ga da kai aiki. Wannan karatun kada ka ɗauka da wani aiki, da kai aiki. An fahimta? Idan kana da rabo ka bi Allah, in ba ka da rabo ka bar Allah, amma da kai aiki. Magani mafi mahimmanci, mafi amfani don magance son zuciya, awwalan ga na ɗaya, arruju'u ila Allah azza wa jalla, ko ila Allah subhanahu wa ta'ala. Komawa ga Allah, wa du'a'ahu, da roƙon Allah ɗin, an yaqiyahu sharra hadhihi al-ahwa. Mutum ya koma ga Allah. Idan ya koma ga Allah ya kuma roƙi Allah ya tsare shi daga sharrin waɗannan soye-soyen zuciya. Ana ganewa? Ya za a koma ga Allah? Ta yaya? Yanzu nan baka san abin da kake ba? Akwai cikinmu wanda bai san abin da yake ba? Eh? Lalacewar Najeriya, kai baka san gudunmuwar da ka bayar ba? Lalacewa al'amarin addinin kansa a Najeriya, kai baka san gudunmuwar da ka bayar ba? Wa kake jira ya faɗa maka bare ka ji zafinsa? Idan mun shirya za mu koma ga Allah, za mu koma mu yi muraja'ar rayuwarmu, mu duba rayuwarmu farkonta zuwa ƙarshenta, mu ga ina ne muka rabu da Allah, a ina kuma muke tare da Allah. Bi ma'ana, me kake yi yadda Allah ya ce? Menene ka goce ma yadda Allah ya ce? Inda ka bar abin da Allah ya ce, a nan wurin baka tare da Allah. Inda kake bin abin da Allah ya ce, nan ne kake tare da Allah. Yanzu me muke yi abin da Allah ya ce? A faɗe shi muji. Wani zai ce sallah, ita ma sallah da za a tatse mu ba mu iya ba, ko ba ka ba? Da za ka yi sallah bayan limamin da yake cika sallah cif cif, yana yi kana zagin shi, wannan liman ya cika tsanani, yana tsawaitawa, yana kaza, ba haka muke ba? Sallan ma ba mu cika ta. Me muke yi saboda Allah? Kasuwanci shi muke yadda Allah ya ce? Mu duba dai mu gani. Maƙwabtaka ita muke yi? Shin wai mai muke yi yadda Allah yake so? Mu tambayi kanmu. Yanzu ya za mu koma ga Allah? Wannan masifa da muka shiga a Najeriya, haka nan ne ko mun saba wa Allah ne? Eh? Mun saba wa Allah ne. Mun saki tsare-tsaren Ubangiji, mun ɗauki tsananin son zuciya muna bi, abin da ya daidai da zuciyarmu shi muke yi. Kawai nakan yi muku misali ne da masu sana'ar hannu ko 'yan kasuwa. Annabi ya ce wala tubi ma laysa indaka. Annabi ya ce kada ka sai da abin da baka da shi.
Idan aka ce wane zan sai abu kaza, ka ce babu, je ka wurin makwabcina. Ba cewa kai ka je ka an so mashi ba, kai ga mai mugunta mai son kuɗi. Zauna nan barin kawo maka, sai je ɗaya shagon ya karɓo takalmi da gudu ya zo. Wannan ne ko ya yi maka? Can an tambaya nawa, an ce 2,000, ya zo ce 3,000 yake. Ba haka 'yan kasuwa suke yi ba? Annabi ya ce kada ka sai da abin da baka da shi. Idan arziki ya zo baka da shi, Allah bai so ya azurta ka ba ne, ka yi haƙuri a je wajen na gaba. Domin Allah inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ka bari a je wurin na gaba, da Allah ya so ka samu sai ya zama nakan ake nema, shi wanda Allah ya so ya samu din nasa ake nema. Abin nan naira 2,000 ake sai da shi, kai saboda mugun halinka ka sa ya kai 3,000 a kasuwa, alhali 2,000 yake. Yau 'ya'yan kasuwa suke suna ganin haka ma halal ne ko? Idan ma tambaya zai, Allah shiga bata malam, ni ne aka zo ban da kaza a shago, to dama muna haka da makwabcina, yana karɓa a wurina, ina karɓa a wurin shi. Cewa za ku yi kuna hila, kuna wa Allah dubara. Fito da maganar, dama mun haɗa kai muna wa Allah dubara, in an zo ban da shi sai ya bani, in ban da shi sai ya ba shi. Haka muke wa Allah. Kamar masu zuwa ranar juma'a da aka ce a rufe shago a je sallar juma'a, ce kai je ka sallar ƙarfe 1, kai kuma in ka dawo in je ta ƙarfe 2, kada ya rufe shagon. Ai an gane karatu. Je ka sallar ƙarfe 1 sai ka dawo da gudu, kada dai a rufe shagon. Allah da ya ce ku je sallah, sai ce in an gama sallah fantashiru fil ardi. Amma saboda aiwa Allah dubara, duk ba ana yi ba. Eh? Wannan abin da kake gani ya iya zama abu mai fusata Allah. A yau idan kana da mota fa, ba wai kana neman ƙwararren bakanike ba ne wanda ya iya, a'a, kafi neman bakanike mai amana. Wani bakanike mai amana zan kai wa motata ba zai zalunce ni ba, ba zai mun ƙare-ƙaren kuɗin kaya ba, ba zai saka mun abu mara kyau ba ya cire nawa mai kyau. Bakanike fa za a ce nawa za a yi sabis, ya ce mai baƙin mai 20,000, filta 5,000, kaza dubu kaza, ya gama shirya kuɗin, a ɗau kuɗin a bashi cas. Sai ka je wajen bakanike na gaba ya ce yaushe rabon da ka canja filta? Ce a'a, sabis na bai, ce a'a, bai sai filtar ba. Wane bakanike yanzu mutum yana taraddudi, wane bakanike zai kai wa motarsa ko mashin ɗinsa wanda yake da amana? Shi ya sa manzon mu Annabi Muhammad ya ce ƙarshen zamani wani lokaci zai zo mutane har a riƙa bincike, wai ina mutum mai amana? Sai ce eh, mun ji ana cewa kamar gidan wane akwai mai amana. Mun lura? Kamar mun ji ana cewa gida kaza akwai mai amana. Wato yanzu lalibe ake ma a duhu, mai amana ake nema. Abu ya me ya gagara. Za a kai wannan lokacin, kila ka ce an me an kawo. Yanzu kai wani bakanike za ka iya ba garantin amana? A ce malam da Allah haɗa ni da bakanike mai amana. Kai ma ya cuce ka, bare wanda za ka haɗa shi da shi. Eh? Mu sake komawa, ka ɗauki talabishin kai yanzu idan ka ba da wannan waya a gyara maka, in baka tsaya a gurin sai abin da ka gani. In dai baka wurin, ana iya cire waya ka mai kyau a baka gwangwani mara kyau, kuma ka tafi. Ba magana ake ba ta yin kaya marasa kyau, substandard. Abu baya da kyau. Yau fa tayan mota ake mara kyau. Ka sai sabuwar taya, kana filla gudu sai taya ta bindiga. Ba ya tsoron kashe mutum 20, mutum 15, ba da ya samu kuɗi ba, ai magana ta ƙare. Kuma wanda suke yin wannan akwai musulmai, ko ba haka ba? Akwai musulmai. Duk abin da ba ka tsammani ana yi. Ba kwanan nan an samu wani wanda ya kashe yarinya ba, yar makaranta da aka kawo masa amana, saboda neman duniya yana nema ba shi miliyan 5. Yanzu ma ka ƙara jin magana, magana ta me? Ta mutu. Yara ƙanana Za su ce sun kama wani sun yanke mai kai wai don su samu kuɗi. Yara ƙanana sun kama wani sun cire mai abu kaza don su samu kuɗi. Kwanan nan fa na ga yara ba wanda ya 25, wai sun yi sallama da magidanci sun kai shi wani kango sun kashe, kuma gawan ma saboda kar a gane sai suka sa mata wuta. Duk wannan ina ne? A Kano ko? Barakallahu fik. Ka duba ka gani.
Abokinsa ne ma malam.
Aboki.
Amininsa ne shi.
Aminin shi mai gidan shi.
Ya ɗauko shi.
La ilaha illallah.
Su dinga aiki tare.
La ilaha illallah.
Kan miliyan 2 ne abun ya.
Miliyan 2.
Eh, harkar filaye suke kan miliyan 2. Shi ne ya sallama shi kuma wannan.
Allah ka tsare mu daga tabewa.
Gurin kanwarsa zai ci abinci.
La ilaha illallah.
Sai mijin kanwar ya zo sai ya sama isa ya ce wane fa yana kiran ka a waje, ya ce bari ci abinci, ce ka je ka dawo maka ci abinci. Shi kuma sai ya tafi, tafiyan da ya suka tafi da shi. Suka kashe shi, ya so kona masa fiska dan kar a gane shi. A Kano aka yi.
Wannan musulmai suka yi wannan.
Kuma shi wannan da aka masa aka bai aure ba, amma shi wanda ya hakan ya yi aure wata 6 yin aurensa.
Allah ka tsare mu daga taɓewa. Ɗazun nan nake kallon wata shari'a wanda wannan ita kuma a ƙasar Misra, ƙasar Egypt. Wani matashi an tsayi da shi, alƙali na masa shari'a, ya kashe uwarsa mahaifiya. Ya kashe uwarsa mahaifiya. Alƙalin yana karanta hukuncin da aka yanke masa, shi kansa alƙalin cikin ɓacin rai yake. Ya ce bayan bincike da bin ƙwaƙwafi da tattaunawa da alƙalai da kowane ɓangare da ke da ruwa da tsaki, mun same ka da aikata wannan mummuna aiki na kashe mahaifiyarka da ta ɗauke ka a cikinta cikin rauni har wata 9 tana fama da kai. Uwar da ta haife ka, wadda ta baka nono ka sha, ka zama mutum. Yau a duniya abinda za ka saka mata shine ka kashe ta. La ilaha illallah. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Kaga zuciya, kaga zuciya. Annabi ya ce ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Annabi ya ce cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Wai uwa da aka ce, uba da aka ce fala ta kullahuma uffin, ko magana suke yi kar ka ƙure ido kana kallon su, kar ka ɗaga murya ta kai tasu. Kai a wayi gari mutum ya kashe uwar shi, kai wannan in ba ya faru gashi waƙi ba za ka rantse da Allah ba zai yiwu ba. Zuciya in ta lalace an lalace. Shi yasa shedan da zuciya yake yaƙi, da zuciya yake faɗa. Wallahi tun da nake da kisan kan da Isra'ila take yi da duk wani bala'i da ka sani a duniya, wallahi ban taɓa ganin abin da ya tada mani hankali ba irin wannan bidiyo da na gani ɗazu na wanda ya kashe uwarsa mahaifiya. In ban da hukuncin Allah ne ko, wallahi sai in ce ku bar shi da Allah ku ga yadda zai kar ma wanda ya taɓa shi. In ban da hukuncin Allah ne a kashe wanda ya kashe, wanda ya yi wannan aikin cewa zan ku rabu da shi, ku ƙyale shi a wannan doron duniya ya gani, wallahi bai komawa ga Allah sai ɗansa ya kashe shi. Wallahi lazim, wallahi ɗansa zai kashe shi. Kawa iyayenka biyayya ya ka kare da 'ya'yanka. Shi mutum ya kashe mahaifiyarsa. Ana cewa a yi karatun da zai gyara zukatan mutane. Wannan karatun kaga mutane na san shi, kaga yana da farin jini. Ta ba karatu abin da muke so shine labari kadai, ko ba haka ba? Wannan karatun da kai ma da kake karatun bai ƙyale ka ba, ba wanda ya bari, ba babba ba yaro, ba shugaba ba mabiyi. Malam, zuciyarmu ta yi mugu mugun lalacewa fiye da yadda baka tsammani.
Ba abin da ba za mu iya yi ba. Wannan shine abu da na taɓa gani mafi muni, mutum ya kashe uwarsa, a ce mutum gashi tsaye ana karanta masa hukunci. Ni tausaya masa nake abin da ke jiransa a lahira. Ce aljanna ta hata a ƙadamil ummahati, aljannan mutum na ƙarƙashin dugadigen uwa. Ranar lahira rugowa za ka yi bayan ka kashe ta, ci ɗan ɗaga in wuce. La ilaha illallah. Wannan irin lamari ya tada man da hankali. Tasawur har yanzu sawwara abin nake. To kuskure yayi, yani ko mahaukaci ne, kai ko mahaukaci bai kashe uwarshi. Mahaukaci nawa ke kula da uwarshi, kuma yana haukace amma yana kula da uwarshi, ya san uwarshi. Kai dabba ta san uwarta, dabba. So don haka zamanin ne ya zo a haka, ba dama kuma a faɗa, sai cibi ya zama mai, ya zama ƙari. Don haka komawa ga Allah da roƙon Allah ya tsare mutum daga sharrin wa'annan soye-soyen zuciya. Wa qad kana hadha da abun nabi sallallahu alaihi wa sallam wa salafi salih. Wannan shine aikin manzon Allah, shine aikin magabatan ƙwarai. Idan wani al'amari ya murɗe, sai a koma ga Allah, ana neman sulhu da Ubangiji, ana neman mafita. To kaji, ita wannan komawa ga Allah ita ce hanya ɗaya ɗoɗar, hanya ɗaya kacal na samun mafita a Najeriya. Komawa ga Allah ta hanyar gyara halaye. Wallahi duk wanda ya ce maka zaɓarwa ne za a samu mafita, wallahi ƙarya yake yi. Wanda ya ce yanzu idan aka kada APC za a samu mafita a PDP, wallahi ƙarya yake. Kun lura? Wanda ya ce idan aka kada PDP APC ce mafita, wallahi ƙarya yake. Wanda ya ce duk ku rabu da su, ku ɗebo wane da wane ko jam'iyya mai kayan daɗi, hey malam ba daɗi sai kun ci za ku gani. Wanda ya ce maka ɗan adam na iya zuwa ya fidda mu daga wannan lungun, wallahi ƙarya yake. Mafitar malamai sun santa, amma suna tsoron faɗatta, don mafita ce wanda ƙaranci ta tafi da rai. Ba za a iya faɗi ba, ba a iya faɗi. Babu wanda ya ɗora ƙafarsa a kan wannan layin face abu ɗaya biyu ya samai, ko dai ransa ko kuma a tura shi a kurkuku. A ƙwarai kuwa, ai ɗan gata ne. Da ka ga mutum kurkuku ana ba shi abinci, ai ɗan gata ne. Babu yadda za a yi sai an koma ga Allah. Shi ko Allah ba a iya komawa gare shi sai an tuɓu daga komi, an koma bin dokokinsa. Sai mun yadda cewa demokaradiyya ba mafita ba ce, mulkin soja ba mafita ba ne, mulkin gargajiya ba mafita ba ne, capitalism baya bullewa, gurguzu baya bullewa. Wani irin tsari ne yake bullewa? Shi kadai ne tsarin Allah. Allah ta'ala ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce dukkan ku mun dora ku akan shari'a, sannan mun ba ku tsarin rayuwa da za ku bi. Jama'a, idan za a yi demokradiyya ta shekara 1000, ba za mu gushe ba muna cikin yunwa, muna cikin talauci, kashe juna, cin mutuncin juna. Kai wannan demokradiyya wani bala'i ne bai kawo ba? Akwai bala'in da demokradiyya bata kai mu a ciki ba. Demokradiyya ta siyasantar da sarauta. Yanzu babu wani sarki mai mutunci sai dai in yana goyon bayan gwamna. Kun lura? Babu sarki guda ɗaya a Najeriya da ya isa gwamnansa ya ce eh, shi kuma ya ce a'a, kuma ko da sarkin musulmi ne. Idan ya bari suka yi hannun riga da gwamna to ya shiga uku. Ko bai cire shi ba, ba zai mulkin cikin daɗi ba. Don haka dole sarki ya zama ɗan siyasa, ko yana so ko baya so.
Ina jin wani yana cewa ai sarki kaza abin da yasa aka cire shi ya zama ɗan siyasa. Na ce wanda aka kawo ɗin ma ɗan siyasa ne, shi ma waɗannan yake bi yasa suka kawo shi. Ɗan siyasan waɗancan da ɗan siyasan waɗancan duka siyasa ce. Siyasa ta cire wannan, siyasa ta kawo wa, ta kawo wannan. Sai dai in ba za ka yi adalci ba. Kuma wannan ɗin in ya isa ya saba ma waɗanda suka kawo shin ka gani, za su sake cire shi su sake kawo wani. Malam, sarauta dama ta rage da ɗan mutunci mutunci, ita ma ta riga ta bi sahun siyasa. Mun gane matsalar? To sai me? Wani zai ce sai malinta. Ai malinta ta daɗe da shiga siyasa. Ko ka yi siyasa ko kar ka yi siyasa, malam kana cikin siyasa. Da ko ba gane ba? Malinta inda baki ya karkata nan ya Wike zuba. Siyasa ta yi kace-kace da malinta. To kaji, domin idan za a yi demokaradiyya dole sai kun rabu jam'iyya jam'iyya. Na yi wannan muhadara fiye da ƙirga. Dole a samu malaman PDP, a samu na APC, a samu na kaza na NNPP, a samu na kaza. Dole ne, domin ita a demokaradiyya tana mai da mutane a Ahzab ne. La taqumu illa alal Ahzab. Dole zama kana da ƙungiyar siyasa. Jama'a muna ganewa? La taqumu illa alal Ahzab. Sannan wa ahlu kullu hizbin yantaqidu ahlal hizbi al-akhir. Yan wannan jam'iyya suna sukan yan wancan jam'iyya. Kai demokaradiyyar ma turawa sun fi mu iyawa. Ka duba irin sukar da matan nan take ma Trump da irin sukar da yake mata, amma da aka gama zaɓe sai ta zo ta yi jawabi ga mabiyanta cewa ku zo mu haɗa kai da shi a gina ƙasarmu. Hey, kaji ‘ya'yan asali, ku zo mu haɗa kai a gina mai ƙasarmu. To mu ko idan ban ci zaɓe ba sai in haɗa kai da 'yan bandit ko in haɗa kai da 'yan kaza a fatattaka ƙasar, saboda wanda yake mulkin kada ya samu me, kada ya samu nasara. Muna ganewa? Malam muna cikin kaga san rai, kaga san rai. Shi yasa Allah ya ce wa man adallu mimman tabi'a hawahu. Babu wanda ya fi bacewa irin wanda ya bi son ransa. Idan muna so mu samu mafita a Najeriya, mafita guda ɗaya shine komawa ga Allah. Ta wace hanya? Ta hanyar bin dokokinsa. Ko sun maka daɗi ko ba su yi maka daɗi ba, haka za ka bi. A gidan aurenka, a kasuwarka, a zamantakewa, duk abin da za ka yi. Wallahi babu wata jam'iyya a Najeriya da za ta kawo mafita ga matsalar da muke ciki. Amma na yarda da kai, jam'iyya na iya zuwa da tsare-tsarenta na polisinta a samu sauƙi. Ana ganewa? Yawwa, yanzu misali mun ga mulkin PDP shekara 16 aka yi ko? Haka ne? APC yanzu shekara nawa kenan? Shekara an tafi ta 10. Ni idan ka tambaye ni fahimta ta, wannan ba aya na kawo maka ba ko hadisi, amma abin da na gani shekarar APC ɗaya ta fi 16 can na PDP azabtar da al'umma. Wannan shi ne abin da na gani. Kuma a lokacin an sa rai ne in suka zo za su tausaya wa al'umma. Ba dalilin kawo su ba ma kenan. Al'umma fa a kasa, a tsare, a raka, a yi menene ɗayan? A jira. Mutum nawa ya mutu akan a kawo waɗannan? Ko magana su ana yi? Ko 'ya'yansu ana magana? Da yawa daga cikin 'yan siyasa baka sanin suna da 'ya'ya samari sai in auren su ya tashi. Shi a ashe har ɗagare saurayi yana kulle da abin shi a gida, bai zuwa kamfen, bai zuwa zanga-zanga. A zanga-zanga sai 'ya'yan talakawa, 'ya'yan titi, su ne 'yan zanga-zanga, su ne 'yan kamfen. Yawwa, sun mai da kansu 'ya'yan titi, kuma haka suke tunda a titin aka gansu. Ba su mutunta kansu ba, ko ba su samu mutuncin ba. Shi 'ya'yansa na gida, ɗaya na Indiya yana karatu, ɗaya na Australia, ɗaya na Germany, suna ta karatu. Ko kuma kuna nan kuna sai kayi.
Sai kawo halar da mu. Ba shi ne ba? Ka duba waɗannan mutanen, waɗannan da kake gani yanzu, in kana ma'auninka misali kana awo ne akan jam'iyya, to azabar da APC ta ba mutane a Najeriya na shekara guda, to ya fi azabar PDP na shekara 16. Domin har PDP ta bai ma kai naira 100 ba, amma yanzu mai naira 1,200 a arewa, har fiye da haka a arewa ana saye da shi. Ka gani wannan mai kenan fa. Abinci ka duba ka gani, abin hawa. Yanzu idan ka ce kana so ka je Kano ka dawo, yadda ka san za ka ƙarshen duniya, kuɗin mota sai ka shirya. To ka ce za ka tare da matarka ko ka ɗebo 'ya'yanka, kuma ba abin da ya ƙaru a samun mutane, hasali ƙasa ma yi. Lokacin da PDP ke mulki, abin da nake shaidawa nake faɗa fa, ka sani dan kai ban fasa faɗin ra'ayina. Ana samun kuɗi ana kashewa, 'yan siyasan su sato kuɗi su ɗan sassan ma mutane, su kuma waɗannan sai suka gwada masu waliyai ne ba su sata, amma ba a san inda kuɗin ya ba kuma. Haka suka gwada a duniya su waliyai ne. Allahu akbar. Al'umma tana ƙyartu, ba abinci, ba ruwan sha. Akwai wani matashi, wani ɗan Bello, wani matashi mai yin wasan kwaikwayo haka ina ganin sa. Ɗan Bello ko? Ɗan Bello. Wannan ɗan Bello Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya mashi albarka. Ato, ai wannan ɗan Bello da kake gani, idan aka samu ire-irensa za a samu sauƙi, ko ba don tsoron Allah ba za a rage. Yaushe ne yake nuna cewa sun gina bohol miliyan 3 a wata unguwa a jihar Kano? Wannan kuɗinsu na aljihunsu fa. Irin waɗannan ya kamata ku zaɓa ku samu sauƙi. Ni abin da nake muku bayani, a demokaradiyya za ku iya zaɓen shugabanni ku samu sauƙi, amma samun mafita gaba ɗaya sai kun aje tsarin kowa kun ɗauki na Ubangiji. Allah ya sa kun gane bambanci. Inda ya mafita ake nema to tana wurin Allah. Ita wannan ba wanda ya mallaki mafita ko mun dubararsa. Amma irin ire-iren waɗannan 'yan Bello, 'yan Bello suke ko? Ɗan Bello. To wannan irin ɗan Bellon da ire-irensa, in dai za su sa miliyan 5 a aljihunsu su mai da classroom a arewa ya koma kama a Turai, su iya gina bohol a miliyan 3, su ne aula wa ahara al'umma su haɗa kai da su a ga ƙila wala Allah a samu sauƙi. Wato ai abin da ya bayyana ba shi ake aiki da shi ba. Tona asiri ne a ce an gina bohol na zamani a Kano a miliyan 3. Idan gwamnoni za su ba da bohol, a nawa suke ba da shi? Sai ibada bohol a miliyan 40 ko 50 kwara ɗaya, saboda rashin tsoron Allah.
Na Sokoto miliyan nawa?
Eh, kar ka kira gari sai ta ɓaci. Eh, yawwa, karatun aya fili yake. Wai maganar da nake so in kawo shine tsagwaron son zuciya. Idan ba Allah ya muku gamdakatar ba, haka za ku zauna. Jama'a, ko muna ganewa? Allah ka gyara zuciyarmu. Ina son wannan karatun idan muna yi mu riƙa auna shi da kanmu da halayenmu da munanan ɗabi'unmu, shi ya tsoma mu a wannan bala'in. Wanda yake muku wannan zaluncin, wani za ka samu rigar wuyansa bai da shi, jiya tare yake da ku, ƙila ma shi ke share masallaci. Eh, sai kuka ce kai wani akwai imani, mu zaɓo shi. To ku zaɓo ni ɗin ku gani. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Najeriya ƙasar mu ta gado. Eh, fa an Qutbata ibn Malik kale ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi. Ya Allah, ina roƙon ka tsare ni daga munanan halaye abin ƙi. Kafin musulunci da lokacin musulunci, manzon Allah bai taɓa yin abu ɗaya wanda za a ce ko kaico ko a sha, annabi bai taɓa yi ba. Allah ya tsare shi. Muna ganewa? Amma duk da haka yana roƙon Allah min munkaratil akhlaqi, munanan ɗabi'u, wal a'mal, da munanan ayyuka, wal ahwa, da munanan son zuciya. To kaji Mummunan son rai, soye-soyen zuciya. Annabi yana roƙon Allah ya tsare shi. Wai menene munana halaye ne? Akwai ha'inci a ciki? Ha'inci yana ciki? Ha'inci. Da yake ba a cika yin ha'inci a ƙasar ba sai kaɗan. Eh? Ba ƙauye zai kawo buhun masara kasuwa, zai nemi leda ya zuba, ya zuba ƙasa, ya zuba totuwa, malam ka juya masara sai ranka ya ɓaci. Eh? Ba ƙauye, ka ɗau kuɗinka ka ba ba ƙauye cewa a yi noma. Idan an yi noma a kasa 10 yana da kashi 2, kana da 8, ƙarshe kai za ka tashi da kaso 2. Ba nan nake faɗa muku ba, mun taɓa sama da shekara 5 ko 7 noma, ni dai na ba da 200,000 a noman, amma da ƙyar na tsira da buhun masara ɗaya.
Malam, ga wannan ba.
Buhun masara guda, wannan fa shekara 6, ko yanzu ne aka bani buhun masara ɗaya a 200,000, ai ba adalci. Bare shekara, kai ya kai shekara 7, kuma na yi tafiya ya kai kilomita 80 kafin karɓo buhu ɗayan. Kafin na ɗauko buhu ɗayan. Wai kana ce shugaban ƙasa ne kaɗai macuci? Hai malam, shugaban ƙasa macuci ne mana. Wannan ai kowa ya sani. Tahsilu hasil kake yi, kamar rana ta fito ka ce ta fito. In ka ce shugaban ƙasa macuci ne, abinda kake gaya mun kenan. A'a, cewa za ka yi ni da kai ma macutan ne, ƙila dama ce ba mu samu ba. Wa zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illatin la yuzlimu. Mu ma mugayen ne, dama ce ba mu samu ba, kake ganin mu sakwa-sakwa kamar ba za mu yi ba. Ba fulatana ta ɗauko ɗanyen ayaba ta jajjaga a matsayin man shanu, ka je kana toye man shanu kai ta ƙona gas, ya dai ta ƙara. A ɗebi koko a zuba cikin manja saboda ha'inci. Kwanan baya mun bi kasuwanni mun yi wannan bincike da wuraren sana'a, muka ga yadda ake ha'inci. Mafi yawan ruwan roba da kake sha wannan, ga mai kyau ga mara kyau a kasuwa, kuma su sun san ga mara kyau, amma wanda ya kawo mara kyau ya zaga ya sallami hukumar kula da abinci da sauransu, ya sallame su. Don haka ga nashi a kasuwa shi ma tunda ya biya. Shi wanda ya ba shi dama ya sayar, shi kuma in bai ci ta nan ba, ogana ci ta sama, shi kuma yana ci ta ina? Ta ƙasa. Kun lura? Ruwan sha mara kyau. To ƙasar da aka yadda a sai da magani mara kyau, mutum bai da lafiya a rubuta mai magani yana makyarkyata zai mutu, ka ɗauki magani mara kyau ka bayar a je a bashi. Ba mu kai haka ba a ƙasar nan? Wannan abin da nake faɗa, ha'inci, cuta, hey, mugunta, gulma, kai jama'a, to wai ƙeta, sai wane ka sani? Eh? Sata, sata, fashi da muƙami da fashi da makami. Har ma fashi da muƙami mu a Najeriya, illar da fashi da muƙami ya yi mana ko fashi da makami bai mana shi ba. To kaji sata dukiyar ƙasa. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz li Khalid bin Safwan. Umar dan Abdul Aziz ya ce wa Khalid dan Safwan, ya ce idni wa aujiz, ya ce ya kai Khalid dan Safwan, kai min wa'azi kuma ka takaita wa'azin ɗan kaɗan wanda zai shiga jikina. Faƙala ya ce ya amiral muminina. Kaga aikin malamai in sun je wajen shugabanni, idan malami ya je wajen gwamna ga yadda zai faɗi. Ana ganewa? Idan malami ya je wajen wani shugaba ga irin wa'azin da zai yi, ga irin wa'azin da zai yi. To kaji, kuma alhamdulillahi in gwamna ya buɗe ƙofa ko shugaban ƙasa za a gaya masa gaskiya. Akwai shugabanni da suke buɗe kunnensu a faɗa musu gaskiya, su suke nema. Yanzu wannan ba shi ya nema ba? Shugaba in ya nema a yi masa wa'azi, za a yi masa me? Za a yi masa, kuma zai amfana. Da wannan nake yaba wa malaman da Allah ya sa kunne na ya ji.
Kuma na ba ku wannan ƙalubale, ku je ku nemi kaset ɗin ko bidiyon ku saurara. Lokacin da gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi ya ce malamai, ya gayyato malamai su zo su yi masa wa'azi, kuma ba shi kaɗai ba, hada cabinet, kowa kunnen sai mai ya ji. Wallahi malamai suna wannan magana gabana yana faɗuwa, saboda na ga abun ya ɗan yi zafi. Maganganun da suka fi zafi babu kaman maganganun Dr. Jabir Sani Mai Hula, shiru-shiru nan da kake ganin shigo, ai malam maganganun da ya faɗi, to malam sai dai a haƙuri a karɓa. Sai kuma maganar Sheikh Abdullahi Balalau. Maganganun Sheikh Abdullahi Balalau, yadda ka san baba ya tasa ɗansa zaune yana masa faɗa, haka yake wa gwamna, kuma cikin dubun dubatan jama'a. Wallahi wannan da kunne na, ku nemi ƙasar ɗin ku ji. Ai kaga ba a cewa a nan wurin da in dai mutum zai yi malamai adalci ba yana so to bulala za su yi mashi. Shi ya gayyace su, haka ne ya ce su faɗa mashi, kuma yana son a faɗa mai a cikin mutane ya ji, sauran mutane su ji. Ba kowa Allah ya bashi wannan buɗaɗɗen zuciya ba. Kuma da wannan muke yaba mashi. Akwai, ba za mu ce fa 'yan siyasa duk sun lalace ba, a'a, ni dai daga cikin mutumin da na gani da alamun zahiri yana son a faɗa mai gaskiya, akwai wannan gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Aka faɗa mai abin da aka faɗa mai, sannan ya ce to kuma yana so da Allah in malamai za su wuce su sake biyowa gida, abin da suka kasa faɗa a nan shi da su su faɗa mashi. Ana ganewa? Da shi da su su faɗa mashi. Malamai sun yi mai? Sun yi nasu, sun sauke nauyi. To me kake so, bulala za su riƙe? Sun faɗa mai abin da za su iya faɗa mashi. Wani bai ba da ƙofa sai ga mawaƙa, wani bai ba da ƙofa sai ga mutanen wofi, 'yan siyasa. Ba za su gaya ma gaskiya ba. Ana jin daɗi ranka daɗe, kowa na yabanka, a zagin shi ake. Ku faɗa ma gaskiya, ku ce zagin shi ake, ka daɗe zagin ka wallahi ake, tsine maka ake, ba a jin daɗin ka. A gyara. Idan Allah ya taimaki shugaba, ja'ala lahu wazira sidiqin, sai Allah ya bashi na kusa da shi na mutum mai gaskiya. Ana ganewa? Kamar yadda wani ɗan uwa yake tabbatar mun, shi ma wannan gwamnan shi ne ya taɓa yin haka. A ce shekara ta cika za a banzatar da kuɗin jiha, sai ce a'a. Waɗanda suke kusa da shi, ko wani wanda ake ce mai Alhaji Sama'ila Mabu. Wannan Alhaji Sama'ila Mabu mutumin kirki ne, shi kuma Allah ya sa mai son malamai, son soyayya. Kasa akwai mai son malamai, akwai kuma mai kin malamai. To shi wannan Alhaji Sama'ila Mabu wani bawan Allah ne mai son malamai, zuciyarsa tana ƙaunar malamai. Su suka ba da shawara cewa maimakon a yi taratsi, ranka shi daɗe, a gayyato malamai su zo su yi wa'azi, su faɗakar, su nuna mana inda muke yi daidai. Sannan ko ba komi malaman na za su yi mana addu'a, za su roƙa mana Allah ya zaunar da mu lafiya. Idan Allah ya baka na kusa da kai mai faɗa ma gaskiya, sai ka gode wa Allah. Ba mu ce babu ba gaba ɗaya. Lokacin da ake gwamnatin Buhari, Professor Isa Ali Pantami suna cikin masu faɗa mashi gaskiya. To amma zai zauna da shi awa 24, ka faɗa wancan ya rushe, wancan ya rushe, wancan, kai kaɗai ne kila mai faɗa gaskiya, saura abin da suke faɗa daidai ake yi. Ko ba haka ba? Ana samun mutanen ƙwarai masu faɗar gaskiya, ana samu. Allah ka ba mu masu gaya mana gaskiya kusa da mu, ko ba daɗi. Musamman na fi tausaya mai mulki. Mai mulki, idan mai mulki ya rasa masu faɗa mai gaskiya, ya shiga uku. Umar ɗan Abdul Aziz yana sarkin musulmi, ya ce wa Khalid ɗan Safwan, faɗa man gaskiya, yi mani wa'azi kuma ka taƙaita. Ya ce, ya kai sarkin musulmi, inna aqwaman garrahum siturullahi. Wasu mutane rufin asirin da Allah ya musu ya ruɗe su. Sun saci kuɗi, Allah ya rufa. Sun sha giya, Allah ya rufa. Sun yi zina, Allah ya rufa. Sun yi luwaɗi, Allah ya rufa. Wa fatanahum husnu thana'i. Abin da ya fitine su, ranka ya daɗe, shine husnu thana'i, kyakkyawan yabonsu da ake. A zo a yi ta yabansu a gabansu, sai su ɗauka wurin Allah ma haka ne. Yaban mutane daban da rekod ɗin da ke wurin Allah.
Yaban da za mu yi maka daban, rakod ɗinka kuma da ke wurin Allah daban. Kada ka ruɗu da yaban mu. Mun gane karatu? Wasu mutane Allah ya rufa musu asiri, hakan ya ruɗe su. Wasu kuma yabansu da ake yi haka ya ruɗe su. Sai ce fala ya ghaliban na jahala gairuka bika ko wato bika ilmaka bi nafsika. Kada jahiltar da wani ya maka hakan ya ruɗe ka da yadda kai ka san kanka. Wane da ya zo gabanka ya tsaya yana yabonka, ai bai san ka ba. Da ka zaga ka tsula tsiya ya sani? Bai sani ba ko? Kai baka sani ba? To kada ka bari yaban da wani yake maka wanda bai san ka ba, wanda kai ka fi shi sanin kanka, yaban da yake maka yana cewa kai na ƙwarai ne, kada ka bari hakan ya ruɗe ka. Ni ba ko wanda magana ta fito kun gane ta ba. Magana ce mai wato mai sarƙaƙiya. Idan wani ya zo yana yabanka a gabanka, yana yabanka ne saboda kyakkyawan mai zato, ko ba ka ba? Shi a wurinsa kai na Allah ne, bai san cewa kana cikin masu barna a bayan ƙasa ba. Allah ya mai ya rufa maka asiri. To wannan rufin asirin da Allah ya maka kada ya ruɗe ka, yaban da wani yake maka kada ya ruɗe ka. A wayi gari wanda ya jahilce ka yana yabanka, kai kuma ka san kanka ba haka kake ba, hakan ya ruɗe ka, kada ka yadda. Wai shugaban ƙasa ake faɗa ma haka fa? Ku gane karatun, wa'azi ne a babban gida. To kaji, kuma wannan ya gwada maka malamai suna iya zuwa gidajen masu mulki amma da kyakkyawan niyya. Duk abin da muke karantawa a baya na tarihin magabata da suka ƙi zuwa wurin masu mulki, sun san cewa masu mulkin ba su tare da gaskiya kuma za su karɓe ta ba, don haka ba su zuwa. Amma wanda ya san zai je wajen masu mulki kuma in ya faɗa musu gaskiya za su karɓa, ba inda aka ce ba a zuwa wurin masu mulki, ba a faɗi haka ba. Tarihi ya gwada ana kusantan masu mulki. Yanzu wannan ba wajen mai mulki ya zo ba, ko ba haka ba? Ko mun karanta a baya da yawa, su ana zuwa wurin masu mulki, amma neman kwangila? A'a. Neman sadaka? A'a. Neman kyauta? A'a. Don me ake zuwa wurin masu mulki? Don a gaya musu gaskiya. Aikin malami a wurin masu mulki shine faɗa musu gaskiya, shine faɗa musu gaskiya. Kuma ɗin baya haka bai kore malamin yayi kuskure, yana iya kuskure. A to ba mai kuskuren ba ne? A to ai kuskure kawai kuskure ne. A'adana Allahu wa iyaka, ranka ya daɗe, Allah ya tsare mu ya tsare ka, an takuna bisitri magarurina, an nakuna bisitri magarurin, kada mu rudu da rufin asirin Allah. Allah ya tsare mu ya tsare ka da ruduwa da rufin asirin da Allah ya mana, bai ban kaɗo halin mu ba an gani. To kada mu rudu. Wa bi sana'in nasi masururin, Allah ya tsare mu da yin murna da yaban mutane. Wa amma aftaradallahu alaina mutakhallifina wa muqassirina, Allah ya tsare mu daga ci baya da gazawa daga abin da Allah ya farillanta mana. A wayi gari Allah ya farillanta mana wani abu, gazawan mu ta bayyana. Wa ilal ahwa'i ma'ilina, ranka ya daɗe, Allah ya tsare mu da karkata daga me? Daga bin son zuciya. Wannan dogon wa'azi, ko ka ce ɗan gajeren wa'azi ko, amma dai ni a wuri na dogo ne. Don wannan sharhi da za a yi, wannan kada ya isa huɗu ba. A maka huɗu ba da wannan maganar, a tsaya a yi maka bayani ya isa huɗu ba. To da wannan wa'azin fabaka, sarkin musulmi sai fashe da kuka. Sai ya yi me? Sai ya fashe da kuka. Eh, sun makala ya ce, a'adana Allahu wa iyyaka min ittiba'il hawa. Ya ce Allah ya tsare ni, gafata malam, kai ma Allah ya tsare ka daga bin son zuciya. Kaji, kaga yanzu Allah ya kawo mu wani zamani mai yawan fitina, hatta malamai so suke a yabe su. A ƙwarai kuwa, malamai na addini so suke a yabe su. Kowa yana da sojojinsa da ya tanada, idan an taɓa darajar shi, shi su fito su kare shi. Kun lura? Kuɗin dai kuna bibiyan social media, kusan kowa na da irin nashi, wani a ƙungiyance, wani kuma a shaksiyance.
Amma dai yana da masu kare shi musamman ya tanade su, in aka taɓa shi shi ba addini ba. To kaji, eh, wani lokaci fa mimbari za a hau, mimbari za a hau, maimakon a tuna mana Allah sai a yi ta yaba mana, wannan shi ne malam wane mai digiri guda kaza, mai abu kaza, mai abu kaza, wanan nan da kuke ganin shi kaza ne. Shi kuma yana zaune yana jin daɗi. Da kaga ana yabonka kuma ka ji kana jin daɗi a zuciyarka, malam ka kamu da mummunan ciwo, sai dai a roƙi Allah ya sa ka warki. To wannan abin da zai baka mamaki, idan an yabi ɗan siyasa ya ji daɗi, an yabi mai kuɗi ya ji daɗi, bai kamata a yabi malami ya ji daɗi ba, don wancan ta yiwu jahili ne, wancan ma ta yiwu jahilin ne, amma kai jahili ne. Ana yabonka kana jin daɗi kana murna, har ma in ba a yabe ka ba ka jawo shi. Akwai fa wanda zaka tashi ka ce malam wane ya ga ka rena shi saboda baka ce mai shek ba. Wani kuma in baka ce mai Dakta wane ba, ka ce shek wane, zai ga ka ci mutuncinsa a matsayin shi na Dakta. Alhali duka wannan takardar da kake gani mafi yawa ƙarya ce. Wannan takardar Dakta wane da duk ƙarya ce, ƙarya ta fi yawa ciki. Wani ya ce maka ga inda aka sa musu littafi a inda ya wannan karatun aka sauke shi, a ce an samu wadda an sauke, ba a yi. Tsince-tsince ne da ƙarya aka ɗauki ilimin addini aka lalata. Duk wanda ka ga yayi karatu a irin wannan tsarin, in dai bai fito ya dawo masallaci ba ko ya je zaure ya ga malamai, ina gaya maka ko ya zo yana magana sai ka rasa ina karatun yake, sai dai lakabin, amma ba karatu. Mu gaya kanmu gaskiya. Eh, a yau in kana son wannan takarda kana gida ma za ka yi samu. Sai a ce kana yi online, sai ga dan wani aljani yana maka magana wa kana karatun digiri online, ka gama ka shekara 2 kana yin karatun wane ne online, ka gama kana shekara online, sai a fito da kai a sama wata hula mai fufukiya na ce daktawa na kenan wanda ya kware a fanni kaza a musulunci. Haka aka ci mutuncin addini, kuma ana ga haka shine daidai. Mafi yawa ba duka ba, akwai wanda yana da takaddar amma ya yi karatu, kun lura? Amma akwai wanda takardar ce kawai. Akwai wanda yake Dakta ne a Islamic studies, amma malam baya rubuta maka layi 10 na larabci, bai iya ma larabcin minti 10, amma su ne malaman musulunci. Ba yadda za a yi tsarin bature kuma ya koyar da kai musulunci, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Ka karanta safahatun min sabaril ulama ala shada'idil ilmi wa tahsil da sauran littafan malamai da ke nuna yadda ake tahsilul ilm. Sa'o'in da suka yi karatu murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya, za a ga wani bai da takarda ko ta kaza, amma in ilimi ake nema shi za a tunkara. Ko ba gane ba? Yanzu ka duba wannan matashin malami Sheikh Alkasim Hotoro, to kaji Sheikhul Islami kenan na wannan zamanin, Sheikh Alkasim Hotoro na Kano. Yawwa, da ka ji ana magana ilimi kai ka san wannan ajiya ce ta Ubangiji. Ana fahimta? Ire-irensu suna da yawa. Na yi misali ne da shi Sheikh Alkasim Hotoro. Ba yadda za a yi ku yi magana ko ku yi waya ta 'yan mintoci sai ka karu da ilimi, sai ya ƙara maka ilimi, saboda ilimin ga yanan yadda ka sanya fito daga jikin shi. Kuma zai ce maka bai je ko ina ba da sunan wata takarda. A'a, inda ake karatun da gaske aka je. Wancan karatu ne na neman abinci, ba laifi ka yi shi don ka ci abinci, tunda ita yunwa ba ta da daɗi. An fahimta? Yawwa, ka samu jami'ar da zaka liƙe ka riƙa samun ɗan albashin da zaka ci abinci, wannan kan ba laifi. Amma addini wurin malamai ake samu a zaure. Eh, ba daɗi magana, amma haka take. To kaji malamai hada su suke son yabo. Wa kana Ibrahimu Tamimi yad'u, Ibrahimu Tamimi yana addu'a, Allahumma asimni bi kitabika wa sunnati nabika, ya Allah ka tsare ni da Qur'aninka da sunna annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama min ikhtilafin fil haqq. Ya Allah kar ka sa a riƙa saɓani da ni akan gaskiya, ga gaskiya in ki karɓa ai ta saɓani. Wa min ittiba'il hawa bi ghairi hudan minka, ya Allah ka tsare ni daga bin son zuciya ba tare da wata shiriya ba daga wurinka. Wa min sabili dalali, ya Allah ka tsare ni daga hanyar bata.
Wa min shubuhatil umuri, ya Allah ka tsare ni daga shubuhohin al'amura. Wa min zaigi wal lubsi wal khusumati, ya Allah ka tsare ni daga karkacewa da cakuɗewa ƙwaƙwalwa da kuma husuma babu gaira babu dalili. Kai jama'a, ku duba social media ku ga yadda matasan ahalus sunna suke cin mutuncin juna. Ko wai matashi ne sai ya rubuta a shafinsa, an jima ku tare mu ƙarfe kaza za mu yi raddi ga wani. Ba haka suke rubuta ba? Za mu yi raddi ga wani. Sai kuma a sa lamba ka kira. Eh, za a yi raddi. Don haka ga lambar kira nan, kai ma idan kana da ta cewa ka kira. Don haka za a samu kowane irin mutum wanda bai da alaka da ilimi sai ya kira. Malam, ni a ra'ayina ka fi shi gaskiya. Eh, a ra'ayina. Ko ba haka ba? A to tunda ka ba da lambar waya kowa ya kira, mutumin da ya kira ka yake magana da kai majahulil hali ne, baka san malami ba ne, almajiri ne, me matsayin karatunsa, me aƙidarsa, kai dai ya goyi bayanka. Wannan abin akwai shaidan cikinsa. Ba haka magabata suka yi harkar ilimi ba. Ai tuntuni magabatan sun yi rududu, amma ba irin wannan namu ba. Mafi yawan abin da muke yafi kusa da cin mutunci. Wane kaza, wane ya taimake ka yana ɗinka maka riga kafin ka zama mutum. Yanzu da Allah wannan shi ma karatu ne? Wai wane yake ɗinka maka riga, wane kaza shi ya ma kaza, in ba dan shi ba da ba a san ka ba. Shi ma a tafa mai. An jima wancan ya ce ni kuma ku tare ni ƙarfe 9 dare, ni ma zan mai da martani. Ibrahim At-Tamimi yana roƙon Allah ya tsare shi daga al-khusumat, yawan rigingimu. Wannan rigimar da matasan Ahlus sunna suke a social media alamu na gwada babu ikhlasi cikinta, babu tsoron Allah cikinta, cin mutuncin juna da bin diddigin juna da neman ganin bayan juna. Wannan malami ya tanadi yaransa, idan an taba shi za su fito su yi diri, shi ma wancan ya tanadi nashi. Kuma alama na gwada ba su jin magana kowa. Matasan Ahlus sunna, yan bid'a suna gefe suna dariya, ku ci kanku, haka ma suke rubutowa, ku ci kanku, ko ba haka ba? Sai su ɗauko karatun da kuke zagin juna sai su saka muku, sai su rubuta ku ci kanku. Eh, ko kuna faɗa da bid'a. To yanzu wannan faɗan da kuke da juna, kuna zagin juna a social media, sunna wace ce ita wannan? Ko ba haka ba? Tunda yaƙi kuke da bid'a, sunna wace ce wannan? To sai dai haka, sai dai sunna shaidan ne. Husuma, matasan Ahlus sunna a dawo cikin hankali, cin mutuncin juna ba inda zai kai mu. Maimakon mu tunkari matsaloli da suka tunkare mu, yanzu ka duba ka ga yanda sharrin tatsine yake. Tatsine yana ƙara hawa. Tun suna yin aƙidar tatsine a ɓoye Kala Kato, har yau sun fito da ita fili, har kira suke a zuwa ya muƙabala. Kun lura? Da 'yan shi'a suna zagin sahabbai a ɓoye. Yanzu akwai wani mutumin Sokoto, ni ban riƙe sunan shi ba, ko a yau ne ko yau ko jiya ina kallon wani kilif nashi, yana cewa tunda Aisha kika zama munafuka, ba dole mu fito mu nuna duniya ke munafuka ba ce. Aisha matan manzon Allah. Mutum ya zauna a Sokoto daular Usmanu, ko ya zauna arewan Najeriya, yana kiran sunan ummuna Aisha ƙarara, yana zaginta, yana cin mutuncinta. Mu kuma muna kiran kanmu Ahlus sunna, muna kallon shi. Haka muke yi. Mun koma mu muna zagin juna. An jima ku tare ni ƙarfe 9 zan yi raddi gawa ba mai zagin ummuna Aisha ba, a'a, ga wannan dan uwana da ya tsokane ni, shi zan maraddi. Eh, Allahu akbar, shugaban masu raddi kayya. Eh, ga mai zagin Abubakar, ga mai zagin Umar, ga mai zagin ummuna Aisha, ga mai zagin Alƙur'anin gaba ɗaya bai fahimce shi ba, bai ya fahimce shi. Hadisi gaba ɗaya zagin hadisai yake yi. Duk baka ga lokacin kai masa raddi ba. Ya ko ba gaba? Sheikh Musa Yusuf, Allah ya saka masa alkhairi, Asadus Sunna. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yau ya taru wancan ɗan tatsi ne, gobe ya taru wancan nan zuciya ne ke da shi. Wanda kaga kwanan nan ni na shi ya fi ban sha'awa, tunda ya taso 'yan tatsi ne gaba. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya taso 'yan tatsi ne a gaba. Wannan nashi raddin ya fi amfani gare mu akan waɗancan masu yi wa juna raddi.
Allah ka gyara zuciyarmu. Abin ba daɗi. To kaji matasan ahlus sunna, Allah ka ba mu iko mu gyara halinmu. Eh, ina ga kaman wannan gaba za mu iya ajiyewa ko? Abin babu daɗi, amma dole mu gaya kanmu gaskiya. Yanzu kun ga wannan abin da na faɗa, ku bibiya ku ga, sai kun ga hoto na an makale. Ni ba za a mun me za a mun raddi. Ai aikin kenan. Eh, to kaji ni ma za a mun raddi. To kuma maraba da raddi.
Malam, ban sani ba ko hadisi ne ko magana ne na malamai magabata.
Eh.
Suka ce duk wanda ya koyi ilimi dan ya yi jayayya da malamai.
Eh.
Wannan mutumin tsinuwar Allah ta tabbata a kansa.
Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man ta'allama li arba'in adkhalahu Allahu nara. Annabi ne ya faɗi, ya ce wanda ya karatu dan abubuwa huɗu ba makawa in alkiyama ta tsaya sai Allah ya tsoma shi a wuta. Daga ciki akwai wanda ya koyi ilimi liyasrifa wujuhan nasi ilaihi, dan ya karkato da mutane ya yi suna mutane su san sha'awa ne, shi ma wuta zai shiga. Akwai wannan wanda ya nemi ilimi li yujadila bihi ulama, kawai ya nemi iliminsa ne don ya yi jayayya da malamai, wannan mutum shi ma Allah zai shiga da shi wuta. Da wanda ya ilimi don ya samu wani abun duniya, ya ga malamai na caɓawa shi ma bari ya caɓa, wannan ma Allah zai tsoma shi a wuta. Da wanda ya nemi ilimi don ya karkato da fuskan mutane gari shi. Shi ba muna ganewa? Akwai haɗari. Idan kana so ka ga haɗarin wannan abin da muke magana, na yi lacca a kansa a garin nan miraran wata kiraran, amma ina ma rifarin abin nan, ka je ka karanta littafin Zammul Mali wal Jahi. Irin waɗannan majalis, irin wannan littafin ya kamata ana karanta da ire-iren waɗannan, amma ba mu so. Ko kun lura? Ba irin su muke so ba. Wannan karatun in ka lura, da an matsa sai ya taɓa mu, da an matsa sai ya taɓa mu. Idan muna da rabo za mu gyaru, ko ba haka ba? Ba wani muke karatun ba, kanmu ne. Akwai wanda kullum wai lokacin da na ce matasan 'yan ɗariƙa sun fi matasan ahalin sunna tarbiyya ga malamansu, biyayya ga malamansu, ban ce ga Allah ba da manzon Allah, ga malamansu na ce. Ana ganewa? Matasan 'yan ɗariƙa malam suka wo mani ca wai ina yaban 'yan ɗariƙa. Akwai wanda ya ɗora wa kansa aiki, wani dai ni yake gaya mawa, da lura ta sa zan gaya muku wannan, dan ila ban taɓa faɗin wannan ba kai tsaye. Ni yake faɗa ma wai na ba wa na umarni ya maka raddi, ka saurara za ka ji raddi. Na ce to na gode da raddi. Wane ma na sa shi ya maka raddi, wane ma na sa shi ya maka, sai da ya lissafa mutum 4 zuwa 5, wai duka ya sa su su min raddi akan na ce matasan ɗariƙa sun fi matasanmu na ahalus suna biyayya ga malamai. To yanzu wani yaro muka samu cikin 'yan ɗariƙa ya kafe hoton shehunsu yana masa cin mutunci? Don wani abin ba ma raddin ba ne, cin mutunci ne. Waye ka ga haka? Sai ka faɗe shi, ka faɗi ɗaya mu gaya maka 10, ko ba haka ba? Kuma ga yanan kana gani, su waɗancan ba su ganin kurakuran malamansu ne? Mun sani mu ahlus sunna ba ma haɗa kai akan barna, kuma ba ma mujamala, amma kuma ai ilimi akwai mutuntawa a ciki, akwai girmamawa a ciki. Yanzu wani in takamarka izala, yana izalan nan kila tun ba ya auren uwarka ba, akwai ba haka ba? Tun ba ya auren uwarka ba yake izalar, amma yau kai ne zaka ci mutuncinsa? Daidai ne haka? Wannan ma sunna ce? Eh, kuma shine manufar kafa izala? Kaga wannan rashin kunya ce. Yanzu wannan yaron da ya fito yana ta zage-zagen malamai kafin a dakatar da shi ɗin nan, don Allah ka tambayi kanka, wannan yaron in ka kalle shi bai kama da yaro ƙarami ba? Akwai alamun da ke nuna yana da wasu shekaru? Inda ka san karatu baki da ya karanta baki ka san ba malinta ta tare da shi, malinta ko ina ba ta. Wani yaro ƙarami matashi, wani yaro dai da hito, an lura?
Wai na sa wani ya yi maka raddi, wane ma na sa shi ya maka raddi. Kuma waɗannan da ake sawa su yi raddin yau kuma su suka koma wanda ya sa su suna mai raddi. Abin gaba ɗaya na jin bai shekara ba. Wa tilkal ayyamu. Har suka yi wannan, akwai wanda ya wata 3 ya shiga na 4, babu ran da bai sa ni a shafinsa yana maganganu da ƙazafe-ƙazafe. Sai a turo mun sai in ji abin da ya faɗa sai in gaba. Sai a turo mun ji abin da ya faɗa sai in gaba. Ban taɓa cewa tak a kansa ba, ko e ko a'a, ko sunansa ba taɓa ji a leɓe na ba. Yau sun koma su kuma ƙaiƙayi ya koma kanwa. Idan ka koya wa ɗanka zagin mutane, wata rana zai dawo ya zage ka. Shi yasa muke cewa a gyara. Ba daidai ba ne abin da muke yi cikin sunna. Me yasa tafiyar sunna ce kadai muke da irin wannan halin? Mu tambayi kanmu. Me yasa mu Ahlus sunna mu muke da irin wannan katobara? Ba daidai ba ne. Me yasa annabi yake cewa baya tare da mu ƙaramin da bai girmama babban mu ba? Annabi ya ce ƙarami da bai girmama babban mu ba, annabi ya ce bai tare da ni. Sannan kuma babban da bai ji tausayin na ƙasa ba, annabi ya ce bai tare da mu. Sannan in aka zo wajen matsayi, annabi ya ce anzilun nasa manazilahum, kowa a aje shi matsayinsa. Yau da za ka zo wajen gwamna, abokinka ne, ba dalle ba abun kirki ba ne ka ce audi. A yanzu ba audi ba ne, ka ce mishi your excellency sa, ko ba gane ba? In ka je wajen gwamna, abokinka ne amma ya zama gwamna, sai ka ce mishi your excellency sa, ka girmama shi, shine ka aje shi a matsayinsa. In abokinka ya zama sarki, an naɗa shi sarki, in ka zo ka ce ranka shi daɗe, ka girmama shi, shine anzilu nasa manazilahum. In ka je ofishin mutum ko inda yake da matsayi, ka girmama shi, wannan shine anzilu nasa manazilahum, ka aje mutum me a matsayinsa. Amma yau ka fito, wane jahili ne, wane ma wawa ne, wane ma bai iya ba, to yanzu ba wanda ya iya sai kai. Ba shine halin da muke ciki ba a cikin Ahlus sunna. Yau kana faɗa da wani, gobe kana faɗa wani irin rayuwa, ga haɗari na nema ya cinye mu. Wannan magana da ka faɗa magana ce ta Annabi Muhammadu, wanda ya nemi ilimi dan ya jayayya da malamai, a da Allahu nara, Allah zai shiga da shi wuta. Allah ka tsare mu daga wannan. Allah ka tsare mu daga wuta. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.